Na rantse da Allah, in dai har dai video ne zai kai ka ko kuma interview ne zai kai ka gaisuwar rasuwa na idan na mutu, ba na so.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood bayan rasuwar El Mu'az Birniwa. Mira Shu'aibu dai, wannan fitacciyar jarumar, ita ce ta taso da rikici, inda ta caccaki 'yan jaridan da suke zuwa gidajen 'yan Kannywood, ko kuma mu ce 'yan jaridan da suka je su gidan iyalan El Mu'az Birniwa suke hira da iyalan nasa, kama daga babarsa, matarsa, suke tambayan su wasu tambayoyin da bai dace ba, wanda hakan ne saka official Mira, wato Mira Shu'aibu, ta fito ta yi alawadai da su. Tabbas jarumar ta yi alawadai da wannan ɗanyen aiki da 'yan jarida ke yi. An yi wa iyalai mutuwa, maimakon ku je ku yi musu ta'aziyya ko kuma ku ba su gudunmuwar da ya dace ko kuma ku yi wa mamaci addu'a, amma a'a, za a je a fara neman followers da neman viewers da kuma neman kuɗi da iyalan wanda ya rasu. Inda ta bayyana ta ce to wani dalili ne zai saka in mutum ya mutu za a je gun iyalansa ana yi musu wani tambayoyin da ba su da kai ba su da gindi, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba ko a musulunci. Inda jarumar ta bayyana cewa ta ce in har ta mutu to ba ta goyon bayan wani ya je ya samu iyalanta ya yi hira da su. To daga ƙarshe dai jarumar ta yi kira ta ce bata yafe wa duk wani wanda bayan ta mutu ta koma ga Allah ya je ya samu familinta, wato 'yan uwanta, ya yi hira da su domin ya ji yaya abubuwa ke tafiya ba. Ta ce kwata-kwata wannan abu bai dace ba kuma ba ta goyon bayan hakan ya faru da ita. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga dai faifan bidiyon abin da Mira Shu'aibu ta bayyana a kafafen sada zumunta, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Ni dai na ce duk wanda ya je gurin rasuwa na yi wannan abun, ban yafe mishi ba kuma ba zan taɓa yafe mishi ba. Na rantse da Allah, in dai har dai video ne zai kai ka ko kuma interview ne zai kai ka gaisuwar rasuwa na idan na mutu, ba na so. Tun ina raye ma nake ga ba na so. Kuma kun ga wannan saƙo ne nake bayar saboda zan iya mutuwa yanzu, an jima, gobe, ba wanda ya sani. Don haka ba na so. Amma an kuga daidai ne, ku ci gaba da yi. Za a muku, ai za ku mutu, ai ba gadin duniya za ku yi ba kuma. Don kuwa mutu za a matan ku, za a ma iyayenku. Ku ji yanda ake ji. Mahaifiya za ka je ka samu kana interview akan rasuwar ɗanta? Wani irin tunani ne da mutane ne? Ku ci gaba. Wanda ya nagari dan kanshi, kuma duk abin da kai sai an maka. A rubuce ki. Kun zo da wani wayan da wani followers ɗinku da basu kai suka kawo ba. Kai ba ɗan jarida ba. Kai ba wanda ya aike ka. Kawai ka zo kawai saboda kawai ka samu content, kawai ka samu, kawai kai posting saboda kawai ka samu followers da likers. Mutuwa yanzu, an jima, gobe, ba wanda ya sani. Don haka ba na so.